Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya bar Abuja zuwa ƙasar Portugal. Majalisar Dattawa ta ƙasa za ta gudanar da bincike kan rikicin da ke faruwa a Kotun Ƙolin Najeriya. Gwamnatin tarayya ta ce ta duƙufa wajen inganta lafiyar mata, yara da matasa. A labaran kasuwanci kuwa, sakataren cibiyar samar da albarkatun gona ya ce kashi 40 cikin 100 ne ke lalacewa na kayan gona. A labaran ƙasashen ƙetare, ƙasar Turkiyya ta aminta da ƙasashen Sweden da Finland da suka shiga ƙungiyar tsaro na NATO. A labaran wasanni, hukumar ƙwallon kwando ta Najeriya ta fitar da jerin sunayen 'yan wasa 12 da za su fafata a gasar cin kofin duniya. Masu kallon mu, barkanmu da warhaka, sannun mu da sake saduwa da ku a cikin shirin labarai na gidan talabijin na Standard Voice, wanda ni Abdulmajid Badamasi an kazan gabatar. A ranar Talata ne shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya bar Abuja zuwa ƙasar Portugal bisa gayyatar da shugaban Marcelo Rebelo de Sousa ya yi masa. Shugaba Buhari yayin ziyarar ya zai halarci taron Majalisar Ɗinkin Duniya a kan teku a ƙasar Portugal. Taron, wanda aka fara a Lisbon a ranar Litinin 27 ga watan Yuni kuma yana gudana har zuwa 1 ga watan Yuli, gwamnatocin Kenya da Portugal ne suka ɗauki nauyin shirya taron tare da goyon bayan sashen tattalin arziki da zamantakewa na Majalisar Ɗinkin Duniya. Taron yana da nufin haɓaka sabbin hanyoyin kimiyya da inganta gulbin teku da yanayi ruwa na duniya. Ana sa ran shugaban zai dawo Abuja a ranar Asabar 2 ga watan Yulin shekarar 2022. Majalisar Dattawa ta yanke shawarar ci gaba da gudanar da bincike kan rikicin da ke faruwa a Kotun Ƙoli duk da murabus ɗin da alƙalin alƙalan Najeriya Mai Shari'a Tanko Muhammad ya yi. 'Yan majalisar ne suka yi wannan ƙuduri a zaman majalisar na ranar Talata da ta gabata, biyo bayan ƙudurin da shugaban kwamitin majalisar dattijai kan harkokin shari'a da kuma 'yancin bil'adama, Sanata Opeyemi Bamidele, ya gabatar. Ga Uwaisu Muhammad ɗauke da ƙarshen rahoton.
Alƙalan Kotun Ƙoli sun gabatar da koke ga alƙalin Kotun Ƙoli da ta gabata, inda suka nuna damuwarsa kan rashin kulawa da haƙƙoƙin da kuma wahalar aiki a Kotun Ƙoli, inda kwanaki kaɗan bayan faruwar lamarin Mai Shari'a Muhammad ya yi murabus daga muƙaminsa bisa la'akari da rashin lafiyarsa. Kwana ɗaya bayan murabus ɗin Muhammad, Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya rantsar da Mai Shari'a Olukayode Ariwoola a matsayin muƙaddashin alƙalin alƙalan Najeriya. Majalisar Dattawa a cikin ƙudurinta ta umarci kwamitin da ya ci gaba da gudanar da aikin nasa a ƙoƙarin samar da mafita mai ɗorewa ta hanyar yin mu'amala da masu ruwa da tsaki domin duba da ƙorafe-ƙorafe da alƙalan kotun suka gabatar. Rahoto Uwaisu Muhammad, labaran SVTV.
Sufeto Janar na 'Yan Sandan Najeriya, Mr. Usman Baba, ya aminta da wata tattaunawa ta kwanaki 3 da manyan jami'an 'yan sanda za su gudanar kan tunkarar babban zaɓe na shekarar 2023. Jami'in hulɗa jama'a na rundunar, CSP Olumuyiwa Adejobi, ne ya bayyana haka a cikin wata sanarwa da ya fitar a garin Abuja. Ya ce taron wani ɓangare ne na ƙoƙarin da rundunar ke yi na tabbatar da zaman lafiya a cikin harkokin tsaro cikin gida da kuma samar da yanayi mai kyau don gudanar da babban zaɓe na shekarar 2023. CSP Adejobi ya ce za a gudanar da taron ne mai taken "Muhimmin Dabarun da Tsarin 'Yan Sandan Najeriya don gudanar da zaɓen cikin lumana" tsakanin 18 zuwa 21 ga watan Oktoban shekarar 2022 a jihar Imo. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya tabbatar wa 'ya'yan jam'iyyar APC cewa shugaban jam'iyyar zai ci gaba da gudanar da ayyukan jin ƙai da jin daɗin al'umma, tabbatar da gaskiya, adalci da kuma haɗin kai gabanin zaɓen shekarar 2023. Ya bayar da wannan tabbacin ne a ranar Talata da ta gabata a garin Abuja a wani taron da wasu sanatocin jam'iyyar APC kan sakamakon zaɓen fidda gwani na jam'iyyar da kuma ƙorafe-ƙorafen 'ya'yan jam'iyyar. Shugaba Buhari ya buƙaci 'ya'yan jam'iyyar da su ci gaba da jajircewa wajen ganin an cimma nasara yayin da shugabancin ke ci gaba da bunƙasa jam'iyyar APC da ƙasa baki ɗaya. Shugaban ya yi wa 'yan majalisar alƙawalin cewa za a yi adalci kuma za a shawo kan 'ya'yan jam'iyyar da suka koka. Ya ƙara da cewa za a kare muradun jam'iyyar Da ƙasa baki ɗaya. Ministan kula da lafiya Dr. Osagie ya ce gwamnatin tarayya ta dukufa wajen inganta rayuwa da lafiyar mata da yara da matasa da kuma tsofaffi a Najeriya. Dr. Ehanire ya bayyana hakan ne a garin Abuja a wajen taron shekara 2 na farko kan haihuwar jarirai da matasa da kuma kula da lafiyar abinci. Manema labarai sun bayyana cewa tsarin kiwon lafiya da abinci mai gina jiki, wanda aka kaddamar a watan Oktoban shekarar 2020, wani tsari ne na haɗin gwiwa tsakanin gwamnatoci da masu ruwa da tsaki kan kiwon lafiya. Shirin yana tattaro ɓangarorin abokan tarayya da shugabannin gargajiya don magance giɓin da ake samu wajen aikin kiwon lafiya. Dr. Ehanire ya ce lafiyar uwa da yara wani muhimmin ma'auni ne na ci gaban ƙasa da kuma duniya. Jerin sunayen 'yan takarar da za su fafata a zaɓukan shekarar 2023 da hukumar zaɓe ta fitar ya haifar da ƙararraki da dama a kotun daga masu neman takara ga jihohi daban-daban. Jihohin sun haɗa da jihar Ogun, Gombe, Plateau, Akwa Ibom, Benue, Kano da Taraba. Wasu daga cikin 'yan takara a wata tattaunawa daban-daban da manema labarai sun yi zargin cewa jam'iyyu ne suka gabatar da sunayen waɗanda hukumar zaɓe mai zaman kanta ta buga. A ranar 17 ga watan Yuni ne jam'iyyun siyasa suka miƙa wa hukumar zaɓe jerin sunayen 'yan takararsu da za su fafata a zaɓen shekarar 2023, inda hukumar zaɓe ta fitar da jerin sunayen 'yan takara da ke neman mukamai daban-daban a matakin tarayya a babban zaɓe na shekarar 2023. Gwamnan jihar Zamfara Dr. Bello Muhammad Matawalle ya sanya hannu a kan dokar hana satar shanu, garkuwa da mutane da sauran laifuka da suka shafi dokar shekarar 2022 ta jihar Zamfara. Manufar kafa dokar ita ce tabbatar da cewa jihar Zamfara ta samu kariya daga laifukan 'yan bindiga da sauran laifuka da aka jera a cikin ƙudurin dokar da Majalisar Dokokin Jihar Zamfara ta aminta da shi ya. Ga Nazifi Abubakar ɗauke da ƙarshen rahoton.
Gwamna Bello Matawalle, a lokacin da yake rattaba hannu a kan dokar, ya ce hakan na cikin jerin shirye-shiryen da gwamnatinsa ta yi na ganin an shawo kan ƙalubalen matsalar tsaro da take addabar jihar. Gwamnan ya bayyana cewa sabuwar dokar ta tanadi hukuncin kisa ga duk wanda aka samu da aikata laifin fashi da makami da garkuwa da mutane da satar shanu da kuma ba da bayanan sirri ga 'yan bindiga da masu garkuwa da mutane.
Wannan dokoki sun hada da hukunce-hukunce na wayannan 'yan ta'adda. Akwai hukunci wanda majalisa ta yi yadda da shi na cewa idan kidnapper, wato masu garkuwa da mutane, ko masu ba da bayanai na sirri a ta a ɗauki wani ko a ɗauki wata, ko kuma masu kashe mutane, wannan doka ta tanadi hukunci na kisa.
Haka zalika gwamnan ya ce ƙarƙashin dokar, duk wanda aka samu da hannu wajen taimakawa akan aikata laifukan da aka lissafa, to yana da hukuncin ɗaurin rai da rai ba tare da zaɓin tara ba.
Da waɗanda ke sarrafa ɗan adam, wato kenan cultism, waɗanda suna amfani suna shan jinin mutane da sauran part na jikin mutane, shi ma doka ta tanadi kisa ga wannan dokar da sama hannu. Sai kuma waɗanda ke ba da bayanai na sirri na a sato shanu ko kuma su tahi su ɗauki shanun mutane, idan an kama su, su kuma abinda doka wannan tacce za su yi gidan yari na ɗorewar rayuwarsu.
Nazifi Abubakar Zaki, labarun SVTV.
Yanzu kuma ga labaran kasuwanci da masana'antu. Sakataren zartaswa na cibiyar samar da albarkatun gona Solomon Arbabu ya ce kashi 100 ne ke lalacewa na albarkatun gona a kowace shekara a Najeriya. Mr. Arbabu ya bayyana haka ne a ranar Talata da ta gabata a lokacin da yake magana wajen wani taron da aka gudanar a yanar gizo mai taken tsaron abinci da samar da abinci mai gina jiki. Mr. Arbaba ya ce kusan kashi 40 cikin 100 na abinci Da ake samarwa a Najeriya na lalacewa tsakanin gonaki da masu amfani da abinci. Ya alaƙanta ƙarancin albarkatun kayan aikin gona kan ƙarancin ilimi da manoma ke da fama da shiya. Mr. Arbaba ya ce ya kamata Najeriya ta kasance ƙasar da ke samar da abinci ga yankin Sahel na yammacin Afirka. Ya ƙara cewa idan aka dakatar da wannan gibi da kashi 80 cikin 100, za a samu abinci mai kyau da gina jiki. Yanzu kuma a tare mu da labaran ƙasashen ƙetare. Shugaban ƙasar Turkiyya Recep Tayyip Erdogan ya aminta da ƙasashen Sweden da Finland da su shiga ƙungiyar tsaro na NATO bayan wata tattaunawar da ya yi da shugabannin ƙasashen biyu a garin Madrid. Erdogan daga farko ya ƙi amincewa da ƙudurin ƙasashen biyu na shiga ƙungiyar NATO domin yin martani da yaƙin Rasha da Ukraine ke yi. Amma da yammacin ranar Talatar da ta gabata, ofishin Erdogan ya ce ya aminta da su shiga ƙungiyar domin su samu abin da take so. Amma da yammacin ranar Talatar da ta gabata, ofishin Erdogan ya ce ya aminta da shiga ƙungiyar domin samun abin da take so. Ofishin ya bayyana cewa ƙasar Turkiyya ta samu gagarumar nasara a yankin da take da ƙungiyoyin 'yan ta'adda. Ankara ta zargi ƙasar Finland da ƙasar Sweden da bayar da mafaka ga mayaƙa da suka shafe shekaru da dama suna tada ƙayar baya ga gwamnatin Turkiyya. Yanzu kuma ga labaran wasanni. A ranar Talata ne hukumar ƙwallon kwando ta Najeriya ta fitar da jerin sunayen 'yan wasa 12 da za su fafata a gasar cin kofin duniya da za a gudanar a Kigali. Hakan ya biyo bayan gwamnatin tarayya ta soke matakin da ta ɗauka na dakatar da ƙungiyoyin ƙwallon kwando na Najeriya daga dukkan wasannin ƙasa da ƙasa. Alan Major shine wanda zai jagoranci ƙungiyar. A halin yanzu Najeriya ce ta ɗaya a nahiyar Afirka, kuma za ta kara da ƙasar Mali a ranar Asabar mai zuwa. Wasan ƙarshe da zai kasance ne da Uganda a ranar Lahadi 3 ga watan Yulin shekarar 2022 a filin wasa na BK da ke Kigali, babban birnin ƙasar. Ƙungiyoyi uku ne da ke kan gaba za su je zuwa zagaye na biyu, inda kowace ƙungiya za ta buga wasanni shidda kafin shiga zagayen ƙarshe. Masu kallon mu, duka-duka anan ne muka kawo ƙarshen labaran, amma kafin in sallama da ku, ga bitar muhimman kanunsu. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya bar Abuja zuwa ƙasar Portugal. Majalisar Dattawa ta ƙasa za ta gudanar da bincike kan rikicin da ke faruwa a Kotun Ƙolin Najeriya. Gwamnatin tarayya ta ce ta duƙufa wajen inganta lafiyar mata, yara da matasa. A labaran kasuwanci kuwa, sakataren cibiyar samar da albarkatun gona ya ce kashi 40 cikin 100 ne ke lalacewa na kayan gona. A labaran ƙasashen ƙetare, ƙasar Turkiyya ta aminta da ƙasashen Sweden da Finland da suka shiga ƙungiyar tsaro na NATO. A labaran wasanni, hukumar ƙwallon kwando ta Najeriya ta fitar da jerin sunayen 'yan wasa 12 da za su fafata a gasar cin kofin duniya. A madadin waɗanda suka taya na kawo muku wannan labarin, sai ni Abdulmajid Barmasu Anka ke cewa mu haɗu a wani lokaci.